Ya ku kafiran yau da ƙananan Kiristoci waɗanda ba su ma san Bible ɗinsu ma ba tukun. Shi yasa yau karatunmu ne wata Juma'a da za mu dawo karatu, za ku ji abin da Bible ɗin ya faɗa game da zama lafiya a tafsirin mu ne da kuma in ta kama tarihi insha Allah, kuma tarihin irin wannan makirci baya kamar turo su ake yi. Amma ku sani muna da dakarunmu. In tsallake in je ga wurin, in ka isa ka fito, fito cikin al'umma kaga zakokin Annabi Muhammadu. Zan zo kan wani Sayyidina Abubakar Siddiq eh dalilin musuluntarsu. Makkan da ba a sallah a fili, yau kuma babu kafirci a fili. Ka duba, saboda mai resilience. Ka san kalmar resilience? Cijewa kan gaskiya. To shine wancan ayar sai Allah ce an za jarrabe ku ai. Yau sabon abu ne? Fiye da shekara 1400 tun farkon duniya aka ja daga tsakanin ƙarya da gaskiya, ba kuma za a tsaya ba. Ƙaryan daga waje, ƙaryan daga ciki. Ina ma abota gaskiyar? Ga mu ya Allah. Ina ma abota ƙaryar? Ga su. Allah kawo cikin da'irar gaskiyan in sun cancanta. Ba cancanta ba, Allah ka marmashe su, ka halaka su, ka ɗaiɗaita su, ka sauka musu da kowane nau'i na bala'i har jini ya daskare a cikin jikinsu ya Allah, har haɗa ruwa ya gagare su ya Allah. Kun taɓa Annabi, kun taɓa bala'i. Annabi jallaye ne ba a keta. To amma turo su aka yi, ku je ku haddasa fitina, muna son ƙasar ta wargaje. A sai dai ku wargaje, Allah zai wargaza, ko shakka ba. Fitinannu ne ku. Mun san wasu daga cikin dattawan ku Kiristocin masu hankali ai sun la'ance ka, mun sani. Amma munafinci suka yi ne wanda sun faɗa. Sun san wutar da suke son su kuke suka san wutar da za ka kunna a kansu a dalilin haka. Amma ka sani ba mai cin nasara cikin kowace irin gwabzawa ta ciki ko ta waje in ba mai haƙuri. To shine aya, shine aya. Ita gaskiya tana da sinadarin rugurguza ƙarya, ita kuma ƙarya tana da sinadarin rusa kanta da kanta, ko baka ce ka. Ya ku kafiran yau da ƙananan Kiristoci waɗanda ba su ma san Bible ɗinsu ma ba tukun. Shi yasa yau karatunmu ne wata Juma'a da za mu dawo karatu, za ku ji abin da Bible ɗin ya faɗa game da zama lafiya a tafsirin mu ne da kuma in ta kama tarihi insha Allah, kuma tarihin irin wannan makirci baya kamar turo su ake yi. Amma ku sani muna da dakarunmu. In tsallake in je ga wurin, in ka isa ka fito, fito cikin al'umma kaga zakokin Annabi Muhammadu. Zan zo kan wani Sayyidina Abubakar Siddiq yayi dalilin musuluntarsu. Makkan da ba a sallah a fili, yau kuma babu kafirci a fili. Ka duba, saboda mai resilience. Ka san kalmar resilience? Cijewa kan gaskiya. To shine wancan ayar. Sai Allah ce an za jarrabe ku ai. Yau sabon abu ne? Fiye da shekara 1400 tun farkon duniya aka ja daga tsakanin ƙarya da gaskiya, ba kuma za a tsaya ba. Ƙaryan daga waje, ƙaryan daga ciki. Ina ma abota gaskiyar? Ga mu ya Allah. Ina ma abota ƙaryar? Ga su. Allah kawo cikin da'irar gaskiyan in sun cancanta. Ba cancanta ba, Allah ka marmashe su, ka halaka su, ka ɗaiɗaita su, ka sauka musu da kowane nau'i na bala'i har jini ya daskare a cikin jikinsu ya Allah, har haɗa ruwa ya gagare su ya Allah. Kun taɓa Annabi, kun taɓa bala'i. Annabi jallaye ne ba a keta. To amma turo su aka yi, Ku je ku haddasa fitina. Muna son ƙasar ta wargaje. A sai dai ku wargaje, Allah zai wargaza. Ko shakka ba. Fitanannu ne ku. Mun san wasu daga cikin dattawan ku Kiristocin masu hankali ai sun la'ance ka. Mun sani. Amma munafinci suka yi ne wanda sun faɗa. Sun san wutar da suke son su kuke suka san wutar da za ka kunna a kansu a dalilin haka. Amma ka sani, ba mai cin nasara cikin kowace irin gwabzawa ta ciki ko ta waje in ba mai haƙuri. To shi ne aya. Shi ne aya. Ita gaskiya tana da sinadarin rugurguza ƙarya. Ita kuma ƙarya tana da sinadarin rusa kanta da kanta, ko baka ce ka. Ya ku kafiran yau da ƙananan Kiristoci waɗanda ba su ma san Bible ɗinsu ma ba tukun. Shi yasa yau karatunmu ne wata Juma'a da za mu dawo karatu, za ku ji abin da Bible ɗin ya faɗa game da zama lafiya a tafsirin mu ne da kuma in ta kama tarihi insha Allah, kuma tarihin irin wannan makirci baya kamar turo su ake yi. Amma ku sani, muna da dakarunmu. In tsallake in je ga wurin, in ka isa ka fito, fito cikin al'umma kaga zakokin Annabi Muhammadu. Zan zo kan wani Sayyidina Abubakar Siddiq yayi dalilin musuluntarsu. Makkan da ba a sallah a fili, yau kuma babu kafirci a fili. Ka duba, saboda mai resilience. Ka san kalmar resilience? Cijewa kan gaskiya. To shine wancan ayar. Sai Allah ce an za jarrabe ku ai. Yau sabon abu ne? Fiye da shekara 1400 tun farkon duniya aka ja daga tsakanin ƙarya da gaskiya, ba kuma za a tsaya ba. Ƙaryan daga waje, ƙaryan daga ciki. Ina ma abota gaskiyar? Ga mu ya Allah. Ina ma abota ƙaryar? Ga su. Allah, kawo cikin da'irar gaskiyan in sun cancanta. Ba su cancanta ba, Allah ka marmashe su, ka halaka su, ka ɗaiɗaita su, ka sauka musu da kowane nau'i na bala'i har jini ya daskare a cikin jikinsu ya Allah, har haɗa ruwa ya gagare su ya Allah. Kun taɓa Annabi, kun taɓa bala'i. Annabi jallaye ne, ba a ƙetare shi. To amma turo su aka yi, ku je ku haddasa fitina. Muna son ƙasar ta wargaje. A sai dai ku wargaje, Allah zai wargaza. Ko shakka ba. Fitanannu ne ku. Mun san wasu daga cikin dattawan ku Kiristocin masu hankali ai sun la'ance ka. Mun sani. Amma munafinci suka yi ne wanda sun faɗa. Sun san wutar da suke son su kuke suka san wutar da za ka kunna a kansu a dalilin haka. Amma ka sani, ba mai cin nasara cikin kowace irin gwabzawa ta ciki ko ta waje in ba mai haƙuri. To shi ne aya. Shi ne aya. Ita gaskiya tana da sinadarin rugurguza ƙarya. Ita kuma ƙarya tana da sinadarin rusa kanta da kanta, ko baka ce ka. Ya ku kafiran yau da ƙananan Kiristoci waɗanda ba su ma san Bible ɗinsu ma ba tukun. Shi yasa yau karatunmu ne wata Juma'a da za mu dawo karatu, za ku ji abin da Bible ɗin ya faɗa game da zama lafiya a tafsirin mu ne da kuma in ta kama tarihi insha Allah, kuma tarihin irin wannan makirci baya kamar turo su ake yi. Amma ku sani, muna da dakarunmu. In tsallake in je ga wurin, in ka isa ka fito, fito cikin al'umma kaga zakokin Annabi Muhammadu. Zan zo kan wani Sayyidina Abubakar Siddiq yayi dalilin musuluntarsu. Makkan da ba a sallah a fili, yau kuma babu kafirci a fili. Ka duba, saboda mai resilience. Ka san kalmar resilience? Cijewa kan gaskiya. To shine wancan ayar. Sai Allah ce an za jarrabe ku ai. Yau sabon abu ne?
Fiye da shekara 1400 tun farkon duniya aka ja daga tsakanin ƙarya da gaskiya, ba kuma za a tsaya ba. Ƙaryan daga waje, ƙaryan daga ciki. Ina ma abota gaskiyar? Ga mu ya Allah. Ina ma abota ƙaryar? Ga su. Allah, kawo cikin da'irar gaskiya in sun cancanta haka. Ba su cancanta ba, Allah ka marmashe su, ka halaka su, ka ɗaiɗaita su, ka sauka musu da kowane nau'i na bala'i har jini ya daskare a cikin jikinsu ya Allah, har haɗa ruwa ya gagare su ya Allah. Kun taɓa annabi, kun taɓa bala'i. Annabi jallaye ne, ba a ƙetare shi. To amma turo su aka yi, ku je ku haddasa fitina, muna son ƙasar ta wargaje. A sai dai ku wargaje, Allah zai wargaza, ko shakka ba. Fitanannu ne ku. Mun san wasu daga cikin dattawan ku kiristocin masu hankali ai sun la'ance ka, mun sani. Amma munafinci suka yi ne wanda sun faɗa. Sun san wutar da suke son su kuke suka san wutar da za ka kunna a kansu a dalilin haka. Amma ka sani, ba mai cin nasara cikin kowace irin gwabzawa ta ciki ko ta waje in ba mai haƙuri. To shi ne aya, shi ne aya. Ita gaskiya tana da sinadarin rugurguza ƙarya, ita kuma ƙarya tana da sinadarin rusa kanta da kanta, ko baka ce ka